CITAD tana Allah wadai da waɗannan kalamai, saboda waɗannan kalamai suna barazana ga demokradiyya kuma suna barazana ga zaman lafiyar ita ƙasa da ma jiha baki ɗaya, saboda suna iya kawo wato harziki da zai kawo wato husuma tsakanin magoya bayan jam'iyyun nan guda biyu. A wannan lokaci kuma muke kira ga su jami'an tsaro da su kira waɗannan fitattun 'yan siyasa guda biyu da su ja musu kunne kuma su kama su da laifin dukkan wani ba tashin hankali da aka samu sakamakon waɗannan kalamai nasu. Kuma muna kira ga al'ummar Kano gaba ɗaya, masu faɗa a ci da suka haɗa da malaman addini, shugabannin al'umma da masu sarauta da duk wani mai faɗa a jihar Kano da ya yi Allah wadai da wannan kalamai, ya kuma yi ƙoƙari ya ja kunnen waɗannan iya gwargwado. Sannan su kansu jam'iyyun siyasa ya kamata su gane cewa ita demokradiyya tana wanzuwa ne a lokacin da aka ba da dama ga masu zaɓe suka zaɓi wanda suke buƙata, wanda suka zaɓa ta hanyar 'yanci da walwala, suka ba shi damar da ta hanyar zaɓensa da suka yi. Wato a lokacin da ya zama cewa ba a samar da wannan yanayi ba, aka kawo husuma da tashin hankali, zai zama duk wata gwamnati da za a zaɓa ƙarƙashin tashin hankali da rashin walwala da 'yancin masu zaɓe, to zai zama ko dai gwamnatin halastinsa ya zama akwai aya tambaya a kansa, ko ma ta kasa taɓuka wani abu. Muna fata za a kiyaye.